Barkanku da zuwa tashar AMD. A nan kuma ana wata sai ga wata, yayin da wata sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin jarumin masana'antar Kannywood, wato Sarki Ali Nuhu, da kuma jaruma Hannatu Bashir, yayin da rigimar ta yi kamari ta kai wani mataki da ba a zaton za ta kai ba a yanzu haka. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma san jin me yake faruwa a dangane da wannan lamarin rigima tasu, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan kaɗai kan iya ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka rigima ta harke tsakanin jarumin masana'antar Kannywood wanda yake yanzu shine lamba ɗaya a cikin masana'antar ta Kannywood, wato Sarki Ali Nuhu, da kuma babbar jaruman nan ita ma ta masana'antar Kannywood ɗin, wato Hannatu Bashir. To a yanzu haka dai mun ƙwararra bincike a dangane da wannan sanadin rigima da kuma menene ma asalin abin da ya haɗa su. Lallai babu shakka mun yi bincike akan hakan, mun kuma gano menene dalilin asalin abin da ya haɗa su, duba da cewa yanzu haka dai abin ya kai kamari inda ta kai ta kawo har jarumin Ali Nuhu ya samu nasarar tafka babbar jarumar ta masana'antar Kano ɗin, wato Hannatu Bashir ɗin, a kotu. Sai dai ba kowa ne nan ya san wannan makasudin magana ba, sai dai yanzu kuma da ya samu nasarar tafka ta a kotun ne kowa ya kai kunnensa, wanda ma bai sani ba ya sani. To amma kuma babu shakka wannan rigima ta fara ne a tsakanin su, duba da cewa rigimar ta fara ne akan wani aiki nasu da suke yi tare da jarumin Ali Nuhu, yayin da aikin ya kasance na ita wannan babbar jaruma ce ta cikin masana'antar Kannywood ɗin, wato Hannatu Bashir, take zargin da cewa yana saba mata alƙawarruka da dama. Idan an gayyace shi wajen zuwa aikin, sai ya riƙa nuna wani abubuwa, wasu uzurruka nashi na daban, kuma ba zai nuna ba zai zo ba, sai dai wasu abubuwa da yake nunawa. Don ganin cewa kada ta samu nasarar tafka shi a kotu, shi yasa shi ya rigan gaba wajen ganin cewa ya maza ya gurfanar da ita a gaban kotun, duba da cewa ta gaigaya mai maganganu, amma fa a yadda yake cewa. To sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin ya take kasancewa yanzu haka a cikin kotun, da kuma menene makasudin asalin ma yadda rigimar ta kaya, menene ta ina ta fara, da kuma wani irin tafin ta mai a waya, wani irin kuma rufuli ya mata. Muna jiran ra'ayoyinku kuma muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku, shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu labaran.